Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah zan kawo amfaninnika da fa'idoji waɗanda ake samu daga cikin ɓawon lemon tsami. Babu shakka lemon tsami wani tsiro ne wanda Allah ya bamu mai matuƙar amfaninnika kala daban-daban. Duba da cewa a baya na yi bayanai akan wato amfanin ruwan lemon tsami da amfanin ganyen lemon tsami da dai makamantan haka. Amma a cikin wannan channel ba mu taɓa yin bayani akan amfaninnikan da ɓawon lemon tsami yake da shi ba ga lafiyar ɗan adam. Insha Allahu a yau abin da zan yi magana a kai kenan. Da farko dai ɓawon lemon tsami ya kasance yana da tarin amfani da fa'ida game da lafiyar ɗan adam, musamman abin da ya danganci fata ko kuma wasu ɓangarori waɗanda suke na jiki. A cikinsa akwai wato vitamin C mai tarin yawa. Bayan haka akwai sinadarai waɗanda suke da ƙarfin tasiri wajen wato gyaran fata. Don haka ana iya yin amfani da shi a wajen magance ƙuraje ko ƙurajen fuska ko maƙero ko ƙyasbi da makamantan haka. Sannan ana yin amfani da shi wajen kawar da ciwon ƙafa ko kuma ciwon wani ɓangare na gaɓa ko buguwa da makamantan haka. To bari dai a taƙaice in faɗa muku yanda ake sarrafa shi. Wanda yake fama da matsala ta ƙyasbi ko ƙuraje ko makero, sai a samu ɓawon lemon tsami a shanya shi ya bushe. In son samu ne an fi buƙatar a shanya shi a wajen da yake ba mai rana ba, ma'ana a inuwa ko a wajen iskar fanka. An fi buƙatar a shanya shi a irin wannan gurin, sai dai idan zai yi wahala ko kuma bai samu ba, sai a shanya shi a cikin rana. Idan ya bushe ya zama gari, sai a daka. Ma'ana abin da nake nufi, idan aka shanya shi ya bushe sosai sai a daka ya zama gari. Sannan sai a nemo kokomba, sai a ɓare ɓawonta, ita ma ɓawon nata za a shanya shi ya bushe, sai a daka ya zama gari, sai a haɗa su waje ɗaya a cakuɗa. Wanda yake fama da matsalar ƙyasbi ko maƙero ko amosanin ka wanda yake sa kan mutum yana ƙaiƙayi da makamantan haka, sai a riƙa ɗibar garin wannan magani ana kwaɓawa da ruwa. Kwaɓawa ba jiƙawa ba, a kula sosai. In aka ce jiƙawa shine a zuba ruwa da yawa maganin kaɗan, amma in aka ce a kwaɓa to ana nufin maganin da yawa ruwa kaɗan. In a fuska ne sai a shashshafa, a shashshafa, amma ana son a shafa wato bayan minti kamar 30 ko.
Ko 20, sai a sa ruwan ɗumi sai a wanke. Sannan kuma idan aka shafa wannan magani, kar a shiga rana, domin aka shiga rana zai zamanto ya yi illa ga fatar wajen. Don haka daga wannan lokaci za a ci gaba da amfani da wannan magani, ba za a ɗauki wani dogon lokaci ba. In ƙyasbi ne zai mutu ya ta saɓa, idan maƙero ne zai ɓata, idan ƙurajen fuska ne sai dai su koma sai dai tabansu. Kuma shi ma in aka ci gaba da shafa wannan maganin da mai, to taban ma zai disashe gurin ya haske ya kyau da yardar Allah. Haka kuma ana amfani da wannan magani wajen gyaran haƙori. Idan aka daka wannan magani, ɓawon kokomba da ɓawon lemon tsami, ana iya sawa a brush ko asuwaki a riƙa goge baki da shi. Sosai da gaske yana maganin warin baki, yana maganin dattin haƙori da makamancin haka, amma kar a cika yi akai-akai, sabida idan aka fiye yawan yi zai iya sa haƙorin ya samu rauni. Haka kuma ana amfani da wannan maganin wajen magance matsalar warin jiki. Akwai mutane da yawa waɗanda Allah ya jarrabe su da matsala irin ta warin ƙashi. Ko ya suka ɗan yi motsi jikinsu ya ɗan yi gumi, komai ƙanƙantar gumin, in suka shiga cikin mutane sai ka riƙa samu koyaushe suna bugawa. To idan mutum ya samu irin wannan matsalar, sai a nemi wannan ɓawon lemon tsami da ɓawon kokomba da kanamfari a haɗa a daka tare da sabulun salo. Mai matsalar sai ya riƙa wanka da shi. Insha Allahu za a samu sauƙi na wannan wari da yardar Allah. Sai kuma akan yi amfani da wannan haɗi domin gyaran fata. To a taƙaice dai yanda ake amfani da shi wajen kawar da matsala irin ta gaɓoɓi, kamar ciwon gaɓa, riƙewar jijiyoyin jiki, tare da wato ciwo irin na buguwa ta ƙashi. Ƙila sanyi ne ya tayar ma a gurin, ƙila faɗuwa kai sai ya zama gurin yana yi ma ciwo lokaci-lokaci ko yana riƙewa. Yanda ake yi shine sai a nemi ɓawon lemon tsami. Sannan misali za a samu ɓawon lemon tsami, madaidaicin lemon tsami kamar guda uku, sai a ɓare ɓawonsa gaba ɗaya. Ba ɗan ƙarami ba, madaidaita wanda bai zama rusheshe ba, wanda kuma ba ɗan ƙanƙani ba, madaidaici, sai a ɓare ɓawon guda ukun nan gaba ɗaya. Sai a samu wato ainihin man zaitun wanda misalin yawansa ba zai wuce kwata lita ba. Misalin kwata lita wato kamar mil 250 kenan, tunda kun ga mil 1000 shine yake yin lita ɗaya, mil 250. Lita ɗaya a raba huɗu, to ɗaya shi za a ɗauka, sai a ɗebi wannan ɓawon lemon tsami guda uku sai a zuba shi a ciki. In aka zuba sai a bar shi sai ya samu aƙalla sati ɗaya ko kwana 10, in son samu ne ma dai ya sati 2 ya jiƙa a ciki. To daga wannan lokacin wanda yake fama da wannan matsala sai a ɗauko kamar auduga ko wani duster mai kyau Sai a tsoma a cikin wannan jiƙo. In aka tsoma, sai a ɗaura. Idan misali a gaɓa ne na hannu haka misali, sai a ɗora a nan, a nannaɗa tsumman ko audugan, sannan sai a kawo wani tsumma ko bandeji sai a naɗe gurin, sai a bar shi ya samu kamar wuni ɗaya. Idan ciwon baya ne, sai a riƙa shafawa mutum a bayansa. In ciwon haƙori ne mutum yake fama da shi, sai a dangwali wannan magani da auduga, sai a liƙa wajen haƙorin. In Allah ya so ya yarda, wannan haɗi da na faɗa yana da matuƙar tasiri akan abin da ya shafi lafiya ta ɓangaren ƙashi ko jijiya da yardar Allah. Amma a kula sosai, ɓawon lemon tsami ba a son a yi magani na sha da shi, domin idan ana shan sa yana da kaifin tasiri wajen haddasa ɗaukewar sha'awa ga namiji ko mace. Shi yasa ma a wajen matse lemon tsami ake son ka matsa shi a hankali kar ruwan nan na jikin ɓawon ya riƙa zuba cikin ruwan da zaka sha na lemon tsamin. A taƙaice kenan. Wannan su ne 'yan tsarabobina a kan ɓawon lemon tsami a yau kuma a wannan lokacin. Sabida haka zan taƙaita, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.